Don mun fitar da abun nan ba wai don karan kanmu ba ne. Yanayin da ake ciki na ƙasar nan, duba da irin wahalhalun da talakawa suke sha. Wanda in ka duba ana yaudaran talakawa ne kawai. Wanda yanzu shi talaka ya ɗauka 95% na wahalan da yake sha ya ɗaura wa shugaban ƙasa. Wanda ba haka ba ne. Duk ɗan majalisar da ka sani wanda ke wakiltanka ana ware kuɗi musamman ana bashi domin ya zo ma abun da ya kamata. Amma wayannan mutanen yaudaran mu kawai suke, in sun tashi zo su raba ma shinkafa mudu 2 da taliya guda 4, su ɗauko wasu abubuwan tsofaffin abubuwan suke zo suke ba mutane.
To yanzu me za a iya cewa bai yi ba har kuka ɗauki wannan mataki?
Ba abun da ya yi aikin shi, ba abun da ya yi. Ɗumama benci kawai suke a house ba. Yau ba wani zai kama single handed abun da ya ma talakawa a cikin local government uku nan.
To kusa za a iya cewa ai kuduri ne na dan majalisa, ba wai yin ayyuka ba. Watakila idan ka faɗi haka wasu ba za su iya cewa kun kawo wani abun da baya cikin doka ba. Dama ai dan majalisa yana dama a ce ya je shekara 4 ko bai aikin ba, ba wani matsala. Dama doka ne matsalar.
Dole ne ya dawo ya ma talakawa abun da ya kamata. Ba zaɓin shi ba ne. Yanzu talakawan nan sun zaɓe shi, ai shi ba sun zaɓe shi kawai je zo ne ta musu doka ba ne. Tsoron wanda suke dawo suke rabawa mutanen talakawa su relief nan kam su ba 'yan majalisu ba ne, ko shi nashi a daban yake house nashi inda yake zama.
To yanzu wani matakai kuka fara ɗauka bayan fitar da wannan takardar sanarwa?
Mun bi legal process, muna kan biyu kuma yanzu. Muna kan tattaunawa da talakawan local government guda uku na Yola North, Yola South and Girei. Muna bin matakan da ya kamata. Kuma insha Allah nan da ba da jimawa ba talakawa za su sha mamaki. Insha Allah kukan su ya isa inda ya kamata.
Yanzu kar wani ya ce watakila ko wasu ne suka ɗauki nauyin ku domin cimma burinsu na siyasa.
To mu ba mu da yancin mu zaba ma kanmu abun da ya dace sai wani ya ɗauki nauyin mu? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya ɗauki nauyin mu kuma ba mu son wani ya ɗauki nauyin mu. Muna yin abun nan ne duk matasa ƴan uwan mu da kuma iyayen mu wanda suke cikin gida suna zaune. Wallahi ni na sani fitar da letan da muka yi nan kwana 2 da suka wuce, kungiyoyi sun fi 20 wanda suka kira mu suna mara mana baya. Su ma dama suna da kudirin abun nan ne, lokaci ne ba su samu dama ba, shine mu muka riga su fitar da abun nan. Wannan abun kuma ba wai don kashin kan muka yi ba. Kar a yi tunanin wani ya ɗaya sponsor namu, duk ba za ka ba mu abun da ba mu da shi ba. Duk abun da muka san za ka ɗauka ba mu fi ƙarfin shi. Muna abun nan ne duk matasa ƴan uwanmu da kuma iyayenmu.
Yanzu kana ga za ku iya cimma wannan buri naku da kuka ɗauko?
Insha Allah.
Amma wasu suna tsoro kada a zo a shigar da maganar siyasa ko a kira ku, wasu su ce ai don dama gari ya yi zafi ne yasa wannan matasan suka kawo wannan tsari don a sallame ku.
To mu an sallame mu, an sallame talakawa ne? Kamar na gama tun farko, wallahi tallahi wannan abun muna yi ne duk matasa, matasa ƴan uwanmu da iyayenmu. Ba mu bukatan kowa ya kira mu.
Amma aka ce fa wannan yin kirayen ne dole sai an je an ji ra'ayoyi, an samu kashi 50 na masu zaɓe. A ganin ku za ku samu kashi 50 nan, sannan kuma batun ma sai sake komawa gaban zauren majalisa? A ganin ka za ku cimma wannan buri naku?
Wannan kashi 50 nan makaman mun samu. Akwai abubuwan da za mu fitar amma ba yanzu ba, lokaci ne muke jira. Kashi 50 nan makaman mun riga mun samu ma. Magana da yake ma yanzu haka nan kashi 50 nan yana hannunmu. Amma muna sake bin wasu matakai ne wanda doka ta tanadar. Talaka fa ya kamata yanzu fa ka tashi daga bacci. Ya kamata yanzu ka tashi ka kwato ma kanka yanci. Ka daina jira wai sai 2027 ya zo za ka sake za ka yarda mutum a babu. Ko 2027 bai zo ba, ko ba lokacin zaɓe, kuna da dama ku kira mutum in kun ga kun tura wakilin ku baya muku abun da ya kamata.
Sunana Sardauna Edo, sakataren AYCT. Wannan doka ne ta ba da ma kowa al'umma ta ɗauka wannan dama ta cire duk wanda dai baya representing nasu mai kyau. Kaga section 69, section 110 na constitution shi ta yi providing wannan abu. Kuma hakan muka ɗauka muka ga wannan ya kamata, ya cancanta mu yi wannan movement. Procedure ne ta sa mana, kuma a hakan nan in Allah ya yarda sai mun ci ma kanmu buri.
Amma ku ba ku tsorata musamman da kawo wannan shiri, ba ku tsorata ba?
Eh to.
Watakila ce wani abu ne da ya girme ku, watakila wasu su yi tunanin cewa ko dai wani ne ya fake a bayan fage yake ɗaukar nauyin ku.
A'a, babu, ba abun tsoro, doka ne ta ba mu. Ka gane? Yanzu wannan doka ta ce ga shi, ga inda za ku yi, ga inda za ku gudumar da wannan abu, kuma hakan muke bi. Ni zan kira kowaye da kowaye, talakawa ku duba. Eh, wannan hurumi, wannan doka ne ta baku, ku duba duk wanda dai kuka ga bai muku ba, yana ina, yana representing naku, ku kirawo shi. Ya ba da 50% ne kawai. 50% nan kuma na son giya maka a shi AYCT, wannan ƙungiyar mun nan tana da shi. A duk polling unit muna da representatives namu, kuma za mu kira su meeting ne kawai muka zauna wannan, kamar mun samu wannan abu. So duk wanda kuka ga bai mishi ba, kawai ku kira shi, a kirawo shi. Doka ne za a rubuta ma INEC ne. Once mun samu wannan 50% nan, shikenan.
To yanzu wani kira kake da shi musamman ga al'umma a wannan ƙoƙari da kuka ɗauko wanda ku kuka ce ba ji ba gani?
Eto, duk wanda suke da niyan yin wannan abu, mu dai za mu fara daga shi kan Baba Zango. Duk wanda suke da niyan wannan abu, za mu koya musu.
Su ga procedure, ga yanda yi idan ba su sani ba ma. Kana understanding? Domin wannan abun gaskiya gaskiya guda ɗaya ne. Duk wanda ya zauna ya shagala wai shi sai 2027, wallahi wuyan yayi yawa. Kana understanding? Yanzu idan ka zauna 2027, shekara guda 3 ne mai zuwa, kuma za a iya zo maka da taliya da wannan, za a kawo ma wanda kake kunyan shiga, ku zaɓi wannan, a'a zai gyara haka, kuma ka sake naɗe hannu ka zauna. Shi wannan ya tashi ya tafi, ko da shike ma ba shi ba ma ka zaɓa, ya tashi ya tafi, ya je ya zauna, ko fiskan sa ba mu gani a kamara, ba wani project da wannan. Wasu an zo na ga wasu ma suna posting wai a'a, eh, ya ba ya raba injin nika, injin nikan can kamar na Government House ne, don Government House ma ta taɓa yin project haka. Me ne dalilin, me ne gaskiyan maganan da shi ya raba? So maganan shi ne section 69 na constitution shi ta ba mu ta ce.
Amma watakila za a iya cewa akwai sauran shekara 3, ku yi haƙuri sai bayan shekaru 3, watakila nan zuwa gaba ko sauran shekarun da ya rage a samu abun da ake buƙata.
Allah boy, maganan shi ne doka ne ta ba mu wannan. Ko kai ma yanzu zaka iya ka tashi ka je ka yi awareness ma mutane. Idan mutum bai muku ba, ko na nan House of Assembly ku haɗa, gashi nan ana neman 50% nan kawai. Polling unit, daga polling unit zuwa ward, daga ward zuwa local government, daga local government zuwa constituency, kamar na shi na wannan. Ka gani, idan ka zauna kuma ka zauna ka wannan, shi zai jira sai dab nan zaɓe sai ya zo maka da tallafi wanda kai ka sani dai kawai an baka dai, idan an sake sai wata wannan a sake haɗuwa shekara 4 mai zuwa. Kaga wannan bai yi ba. So ni damuwa na shine ɗaya, mutane da dama suna magana wai ai a'a, wannan abun an sponsoring namu kwayan wannan, mu muka san daman mu, mu muka san wannan doka ne, wannan ikon mu ne. So ba abun da za mu zo na wai mutum zai ce eh, an sponsoring namu ba. Mun ji kukan iyayenmu, mun ji kukan ƴan uwanmu, mun ji kukan abokanmu da ana fama, amma kullum sai a ce a'a, gwamna ne, president ne, amma kuma ga wanda ya fi kusa da kai. An raba wannan abun nan, an sectionalizing nasu ne dungu dungu, an ba da su ga sunan. Akwai daga kansila zaka je chairman, daga chairman akwai member, akwai member House of Assembly, House of Representative, har senator, nan gwamna. To an rarraba inda zai zama contact nan zai zama dai da sauƙi, za a iya a sami talaka da sauƙi ta wayannan mutane. Amma sai kaga an bar a'a, gwamnati ne, a'a, shi president ne wannan. Ba haka ba, mai gida, abun guda ɗaya ne. Mu dai wannan shi Baba Zango dole ne ya dawo, don ba mu son mu wasting time namu. Wannan future mu muke magana nan ko. To ka gani, iyayenmu suna fama, mun ga faman su, kuma dole ne mu zo mu tsiya mu karɓa musu yancin su, ba sai mun jira 2027 ba.